Mu ne shaida.
A wannan ranar.
Mu ne shaida.
Mutum 3,126 su suka samu, mutum 300, afuwan, mutum 300 da, wato mutum 3,125 su suka samu dama na wannan, wato moriyar wannan aiki. Kuma mutum 125 tiyata aka yi musu a idonsu, wanda da ba sa gani ko kuma idonsu ɗaya ya lalace. Alhamdulillah, an buɗe wannan idanu. Yau duk inda na shiga ƙaramar hukumar Wudil da Garko, da na ga mutum ma da gilashi baki, to na kan sa ran cewa wannan yana cikin waɗanda suka amfana da wannan aiki. Ragowar mutanen waɗanda suke buƙatar gilasai da kuma magunguna, mun samu likitoci ƙwararru sun duba su, wanda akwai bidiyo a ko'ina yana yawo. Matar da ta fashe da kuka, wadda ta haihu amma da bata taɓa ganin yarinyar ta ba saboda makanta, a ranar cikin ikon Allah an buɗe idonta kuma ta ga 'yarta.
Wannan haka yake, memba.
Akwai abin da ya shafi tallafi na kayan aiki da muka bawa ƙaramar hukumar Wudil a asibiti da ƙaramar hukumar Garko, kayan gwajin jini, drip stand da abubuwa makamanta wannan. Akwai kuma gwaji da muka yi na cutar hanta a ranar da ake ranar cutar hanta ta duniya, hepatitis, wadda mun yi targeting a yi wa mutum 400 duba na wannan cuta kuma a basu rigakafi, amma mun samu mutum 360 sun zo a wannan ƙananan hukumomi kuma sun samu wannan aiki ɗin. An kuma bi su da wannan vaccine, wato wannan rigakafi, kuma an ta yi musu shi har Allah Ta'ala ya kai lokacin da wannan vaccine ya tsaya daidai iyakar da likitoci suka faɗa. Alhamdulillah, idan mutum ya je asibitin Wudil ko asibitin Garko, duk rashin lafiyar mara lafiyarsa sai an aika shi waje ya siyo littafi ko foolscap da za a rubuta masa maganin da zai siya akan wannan takardar. Idan ba shi da kuɗi, daga ƙauye ya zo, sai dai ya jira wani ya sayi foolscap, sannan a yaga masa, sannan a rubuta wannan magani a kai. Alhamdulillah, tun daga hawan mu mun kawar da wannan a ƙaramar hukumar Wudil da Garko. Tashin farko mun buga kati guda 50,000 a Wudil, muka buga 50,000 a Garko, kuma muka aika su, kuma muka ce in sun taho karewa a gaya mana don mu ƙara buga wannan kati. An kuma faɗa mana, yanzu haka ana kan buga kusan kati 70,000 wanda za mu raba a waɗannan ƙananan hukumomi a mabambanta wurare. Alhamdulillah, mun shiga har jihar Kano, har daga jihar Yobe an yi hoto na wannan kati an aiko min. Wani ya zo wannan asibitin an rubuta masa magani a kai kuma ya tafi da shi waccan jiha tasu. Banda bills da kuma surgery da wannan kwamiti na lafiya suke kawo mana ba dare ba rana muke ƙoƙarin yi.
Tafiya dingayi.
Lafiya kenan. Sai harkar ilimi. A harkar ilimi, alhamdulillah, ɗalibanmu na BUK shaida ne, a lokacin da aka samu ƙarin kuɗin makaranta mun zara kuɗi miliyan 2 muka basu domin ya zama sun samu tallafi da za su rage raɗaɗi na wannan ƙari da aka samu. Haka ɗalibanmu da suke Savana suna karatu, a abin da ya shafi practical da suke yi zuwa asibitoci, mun ɗauki wani ɓangare na nauyin tafiye-tafiyensu don su samu sauƙi. Alhamdulillah, mun samu ɗalibai waɗanda muka ba wa fom na JAMB a kyauta, aka yi musu rajista kyauta, aka buɗe musu email kyauta, aka zaunar da su a yi hotonsu da komai kyauta, mutum har 200 a wannan ƙananan hukumomi na Wudil da Garko.
Tafiya dingayi.
Ba mu bar su haka ba, don mu canza narration, labari da aka saba da shi na taka haye. Alhamdulillah, mun zaɓi ƙwararru wanda za su koyar da waɗannan ɗalibai domin su koya musu yadda ake amsa wannan jarabawa, su karantar da su English da mathematics da chemistry da physics da biology da wasu courses waɗanda suke so su karanta, wanda tuni an kawo mun timetable na wannan tutorial, kuma waɗannan ɗalibai suna gab da cin moriyar wannan. A sati mai zuwa za a fara koyar da su. Burinmu shine a wannan shekarar mu samu ɗaya daga cikin gwarazan da za su ci a jiha ko ƙasar Najeriya, ya zama mun samu ɗan ƙaramar hukumar Wudil ko 'yar ƙaramar hukumar Garko sun zama zakaran gwajin dafi a wannan shekara. Alhamdulillah, a yau ɗalibai da suka kammala makarantar sakandare, mutum 95 maza, mutum shida mata, a yau za su rabauta da scholarship, wato abin da ake kira full funded scholarship. Ba ma buƙatar kwandalarka a wannan aiki. Tuni darekta na wannan makaranta Mun je mun biya kuɗin makarantar su zunzurutu miliyan 2 a wannan makaranta. Mun biya abin da ya shafi ɗakunan kwanansu, kuma na sa ma an sa musu wani sako a envelope da za mu ba kowane ɗalibi a nan domin koyi, don koyi da jagoranmu, jagoran ilimi, jagoran siyasa, jagora na haɗa kan al'umma, Injiniya Dr.
Aiki kawai.
Rabiu Musa Kwankwaso, wannan ƙasa tamu, tare da gwamnanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam da kuma masu dafa musu wanda gasa a zaune, don mu koyi da irin wannan yanayi, mu kuma canza akalar tunanin matasanmu, mu canza rayuwar matasanmu daga banga ta siyasa zuwa zama a aji domin koyon ilimi, wanda wannan zai canza abin da ake yi na wofintar da hankalin matasa da kuma wato wulaƙanta tunaninsu da kuma zaunar da su haka kara zube da harka ta rashin tsaro da muke fama da ita. Duk don mu canza wannan muka fara wannan. Muna fatan a yau a yadda za mu ba su admission letters ɗinsu a hannu, kuma za mu ba su wannan package da muka ajiye a hannu, kuma a ranar da za su tafi makaranta a Litinin mai zuwa, mun shirya yadda za a ɗauke su a mota da jami'an tsaro, domin Wudil da Garko 'yan gata ne, ba za mu bar kowa ya tafi da kansa. Za mu kai su makaranta da hannunmu, za mu danƙa su a hannun hukumar makaranta da hannunmu, kuma za mu bibiyi karatunsu da jarabawarsu domin mu ga abin da suke yi a wannan makaranta. Muna fatan ba za ku ba mu kunya akan haka ba. Da haka mutum 101 a wannan ranar za su rabauta da wannan takardu na karatu. Mun sa su 101 don mu gane cewa wannan aji na ɗaya ne. Ashe aji na biyu yana zuwa, 102 za ta zo, 103 za ta zo, 104 za ta zo, 105 za ta zo. Ban takaita a nan ba don abubuwan faɗa sun ƙare ba, sai don mu gane wannan wata 7 ake magana, ba a shekara ɗaya ba, ba shekara 2 ake magana ba, ba uku ba ce, ba 16 ba ce ba. Don haka al'umma na Wudil da Garko, muna godiya ƙwarai da gaske. Mun faɗa, mun sake faɗa cewa rayuwar al'umma ta canza, ilimi ya ƙaru, wayewa ta ƙaru, ci gaba ya ƙaru, bincike ya ƙaru. Alhamdulillah, Allah ya ji kan ajiyar Makaman Kano. A wannan wuri da nake tsaye a nan ya tsaya ya ce ilimi ya ƙaru, wayewa ta ƙaru, ci gaba ya ƙaru, bincike ya ƙaru, duniya ta waye. Yanzu babu inda za a ninke wani ko a yi masa dukunkune a zo a wofintar da tunaninsa. Idan muna irin wannan abin sha'awa, ilimi ya zama yana tasiri a al'ummar, sana'a ya zama ita ce kan gaba a al'ummar, ba na tunanin a nan gaba wani zai yi gangancin ɗaukar gajeren wando da bokiti ya ba wa wani ko ya zo yana godiya a kan wani. Ba na tunanin. Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Allah Ta'ala muna masa godiya da ya kyautata zuciyarmu, kyautata ta da ilimi, kyautata ta da mu'amala, kyautata ta da sanin daraja ta ɗan adam. Ba ma fatan wani lokaci, wannan ina gaya ɗalibanmu da za su amfana da al'ummarmu da take kan amfana, ba ma addu'a, ba ma fata Allah ya nuna mana ranar da za mu zo mu goranta muku abin da muka yi. Gori ya ƙare a ƙaramar hukumar Wudil da Garkon Allah ya yarda. Don haka ina mana wasiya, waɗannan ɗalibai ambassadors ne ku, wato wakilai ne ku da za mu tura waɗannan ƙananan hukumomi. Wasu suna Gwarzo, wasu suna Suna wani ɓangarori na wannan makaranta, wadda duk inda ka je, duk abin da kai, kana wakiltar ƙaramar hukumar Wudil da Garko ne.
Malam, ka san Allah. Ya musu Allah.
Alhamdulillah, mun rayu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Kowa Duk wanda yake so ya tashi ya je cikin unguwar Samaru da ke Zaria, ya tambaya wane ne Abdulhakim Kamilu Ado a wannan unguwar, za a gaya masa. Wanda har yau idan zan wuce a hanyata ta Abuja, an ga yadda suka yi dafifi suka shigo wannan gari a lokacin bikinmu da kuma lokacin mu'amalar mu. Kuma nakan ratsa wannan unguwar in je mu gaisa da dattijai. Ka zo ka ga yadda ake dandazo, kai ka ce ana cikin garin Wudil ko ƙaramar hukumar Garko, domin mu'amala da muka yi da su da zama da muka yi da su. Babu wani masallaci a wannan unguwar da nake tunanin ban karantar da al'umma a cikinta ba.
Malam, ka san
Daga wannan ina faɗa mana rayuwa ne ta jami'a, amma ga yadda na yi rayuwata. Da haka ku ɗauki wannan rayuwar ka zama mai amfani ga al'umma a duk inda za ka. Don Allah kar ku ba mu kunya, don Allah kar ku ba mu kunya, don Allah kar ku ba mu kunya. Ku yi abin da za a zo ana shauƙi wannan mutum da ya mana wannan alkhairi. Ku tabbatar masa da cewa ku 'yan halak ne, lalle kuna da tunani mai kyau, kuna da manufa mai kyau a rayuwarku. Na gani a admission letters ɗinku wasu za su karanta ɓangarori mabambanta, kowa da inda aka bashi admission ɗinsa. Muna fata a wannan ɓangare da aka baka, ka yi ƙoƙari, ka yi zarangwana, ka yi fice a wannan wuri. Allah kaɗai ya san inda za ka taka a rayuwa. Wataƙila wata rana ka tsaya a nan, kai ma ka ɗau nauyin mutum 1000 za su tafi karatu daga Wudil da Garko. Wa ya san gobe sai Allah. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan, mu kiyaye mutuncinmu, mu kiyaye addininmu, mu kiyaye al'adarmu a duk inda muka samu kanmu a wannan rayuwa. Ina ƙara godiya ƙwarai da gaske ga al'ummar Wudil da Garko da kuma iyaye daga jiha da wasu ƙananan hukumomi, waɗanda duk inda na bi a cikin wannan ƙasa ta Najeriya, galibi na kan samu wurare idan mun tsaya a gidan mai za mu sha mai ko wani wuri, na kan ji an ce, "Malam, ka san Allah." Alhamdulillah, wannan ya faru da ni kwanan nan a jihar Filato. Ina dawowa daga jihar Gombe, na shigo ta Bauchi zuwa jihar Filato, mun tsaya shan mai, wani ya ce, "Malam, ka san Allah." Na ce, "To wannan kai dan Wudil ne?" Ya ce, "A'a." "Da Garko kake?" Ya ce, "A'a." Shi dai ya san abin da ake yi, yana bibiya kuma yana jin daɗin al'amuran da suke faruwa. Mu ci gaba da yi wa juna addu'a, mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa al'ummar mu addu'a, mu buɗe idanunmu tangararau, mu san me duniya take ciki a yau. Duk wanda ba zai dafa ma a ilimi ba, ba zai dafa ma a sana'arka ba, ba zai dafa ma wurin mutuncinka ba, ba zai dafa ma wurin inganta rayuwarka ba, wannan ka canza tunani a kansa. Saboda waɗanda muke da su wanda sun zo daga wasu gidaje na talabijin, wanda kuma zan ɗan gabatar da brief a taƙaice da Turanci, da akwai na ƙasar Larabawa ma, sai mu juya domin ya zama ko ina mun samu wakilci. Zan ɗan gabatar a taƙaice domin ya zama su ma sun samu abin haskawa kuma abin da za su yi recording.